أعوذ بالله السميع العليم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على من رأى الله بعين وصورة محمد بن عبد الله وآمنة، أبو الفاطمة والقاسم الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن كل مكتوم الحاتم والخاتم أبو العباس شيخنا أحمد بن محمد التجاني. Da Allah ɗan rage wannan ƙaran kaɗan. الحسني السالم الفاسي. ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سره سر صاحب الفيضة أبو إسحاق باي برهام إنياس. ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومزهري وتاجي الشيخ الأعظم الذي بورك الله فيه، صاحب أسرار الرسول صلى الله عليه وسلم في الظاهر والباطن، أبو الكنسوس وأم الخير، الكاكاكين فايدة الشيخ محمد الحارث الجسوي، القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kawo mana lokaci mai albarka a wannan dare mai tarin daraja mai albarka. Babani, babani, da Allah ɗan rage, ɗan rage ƙaran. Na zai zama 8 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Sayyidina Rasul sallama 1447, ai da 43, daga Makka zuwa Madina. A ci gaban karatunmu wanda muka faro shi jiya, zai zama jiya, akan ruɗanin Sheikh Dr. Sani Rijiyar Lemu akan sha'anin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaba ɗaya ta da hankalinsa, hankalinsa ya tashi, wato ya ga karama na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tayar mishi da hankali, ya gagara samun nutsuwa, sai ya dinga sake maganganu wanda ya bibiyi karatunmu na jiya, lallai ƙila zai fahimci abin da muke ƙoƙarin warwarewa, shubhat da ya kawo da kuma son zuciya da ruɗewa da ya a ciki. To, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, yanzu za mu ci gaba, za mu danna malam ya ci gaba daga inda muka tsaya jiya, sa'an nan sai mu ɗora a kai. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana muwafaka, Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya datar da mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bari mu danna malam. To, malam, bismillah.
To bayan ya faɗi cewa waɗanda suke yin bid'a suna zaton musulunci suke yi, son annabi suke yi, Allah yana iya ba su lada, amma ba akan bid'ar ba, akan abin da suke da shi na kyakkyawan manufa. Sai ya ce, lakin hadal qadar, amma wannan ɗan abin da muka faɗa, la yamna'u karahata, bai hana a ce makaruhi, bai hana a ce abin ba kyau, abin makaruhi ne. Wannan yu anha bil mashru'i, a hana abin a ce ga wanda ya kamata a yi a shari'a. Me ya kamata a yi a shari'a? Duk ranar Litinin, wanda ita ce ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, azumi. A zo a yi wa mutane bayani cewa to idan kana so ka yi maulidi na sunna, ka dinga yin azumi duk ranar Litinin. Alladhi la bid'ata fihi, abin da yake ba bid'a ciki, kama anna alladhina zadu fil adhani fil idaini hum kazalika. Mutanen da suka ƙara a yi kiran sallah a idi biyu, ranar babban sallah da ƙaramar sallah, an san babu kiran sallah a sallar idi.
Muhalli shahid shine za mu ajiye shi, mu ci gaba da warwarewa tukuna a hankali ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda malam ya faɗa, yake cewa shi wannan abin na maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda an ce za a ba da lada, to bai hana Tunda Ibn Taymiyyah ya ce za a iya ba mu wanda yake maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi lada, bai hana cewa ya zama abin makaruhi ba ne. Wai sai malam ya kira makaruhi a nan da haramun. Abun mamaki, shin ruɗewa ne ko son zuciya ne? Shin makaruhi haramun ne? Makaruhi a ilimin fiƙihu? Ko kuma a'a, kuriha na Ƙur'ani? Wa asa an takrahu shay'an wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ko kuma makaruhi wanda ya tabbata ya zo daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma menene malaman fiqhu suka yi magana akan makaruhi? Idan aka ce makaruhi, wato makaruhi shine abin da idan ka yi shi ba so kai ba, amma in kai babu zunubi. Makaruhi shine abin da idan mutum ya aikata, yinsa makaruhi ne, ba haramun ba. Haramun daban, akwai alwujub, al-istihbab, alhurma, shine haramun kenan. Akwai alwajib, sannan akwai al'ibaha. Ya kamata malam ya bambance wannan. Saboda haka makaruhi ne, ma'ana ba a so ba, abin ƙi ne, ba haramun ba. Saboda haka babu wanda ya ce maulidi haramun ne sai shi, shi kadai Dr. Sani Rijiyar Lemu. Ina ganin a Rijiyar Lemu ne aka haramta, amma ta Ibn Taymiyyah din bai ce haramun ba ne. Sannan abu na gaba, abin da ya faɗa cewa bayan makaruhi ne, to ana iya ba wa mutum, wai ana iya ba da lada. Wannan ba ana iya ba da lada ba ne. Abin da Ibn Taymiyyah, za mu zo mu karanta maganar Ibn Taymiyyah din. A'a, za a ba da lada ne. Sannan kuma abu na uku a cikin maganansa, cewa idan mutum yana son ya yi maulidi na sunna, to ashe akwai maulidi, da kun ce ma babu maulidin gaba ɗaya. To tunda yanzu alhamdulillah kun yadda maulidi ɗin ma akwai na sunnan Manzon Allah. Da kun ce ba maulidi, maulidi haramun ne, bidi'a ne, kaza, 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 kaza. Ai ta ihu, ai ta cika kumfan baki. Ana cewa su mu ne Ahlus sunna, kaza, kaza, kaza. A ce wai a'a, wannan haramun, ai wannan maulidi bidi'a ne, haramun ne. Wanda ya yi maulidi ya fita a musulunci, kamar yadda Kabiru Fataku da yake faɗa ko? Kabiru Gombe ya zo yana ta haukansa, yana cewa watan Kirsimetin 'yan bidi'a ya kama, a'uzu billahi. Kaman abin da Abubakar Jazairi ya faɗa ko, yake cewa da ka ci naman maulidi gara ka ci naman alade, a'uzu billahi. To yau kuma gashi wai shi wannan Dr. Rijiyar Lemu ɗin yana kore maulidi ne, yana warware maganar Ibn Taymiyyah ne, wanda mun faɗa Dr. Ahmed Bamba ya tabbatar da maganan, shi kuma ya zo ya kore, dole sai ya kore. Wanda za mu zo mu danna shi Dr. Ahmed Bamba ɗin da ya mayar masa da raddi. Wato abu mamaki, tahsibuhum jami'a wa qulubuhum shatta, in ji Allah Qur'ani. Qulubuhum shatta. Saboda haka ya kamata mutum ya gane wannan. Ya kamata Rijiyar Lemu ya fahimci wannan da kyau. Da kuma wanda suke ihu a gabansa. To yanzu dai shi Rijiyar Lemu ya zo kore maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce akwai maulidi na sunna. To menene maulidi na sunna? Shine kai azumin ranar Litinin. Ai an tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ingantacce, wanda Abu Qatada ya rawaito ko da Sayyidina Abu Hurairata, hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sahih Muslim. An tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me yasa ake azumin Litinin, sai ce zalikal yawmul ladhi wulidtu fihi, saboda a ranan aka haife ni, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shikenan an samu Manzon sallama yayi maulidi. Menene maulidi? Farin ciki da samuwar Manzon Allah. Samuwa saboda farin ciki saboda samuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To tunda an samu Akwai maulidi a sunnan manzan Allah. Da ba muna ta faɗa. Maulidi sunnan manzan Allah ne. Maulidi sunnan manzan Allah sallama ne. Ihtifal, a taru ne. A zo a taru ne, a yi karatu, a yi ado, a karanta tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a ciyar da mutane abinci, a sada zumunci, a taimaki talakawa, a karanta Qur'ani, a karanta tarihin manzan sallama, a karanta hadisan Sayyidina Rasulullah sallama, a yi baitutuka na yabon manzan Allah sallama. Wannan shine ba a yi ba zamanin manzan sallama. Amma ai manzan sallama lokacin da ya yanka wannan, bayan ya kai an ba shi annabta, bayan fa an ba wa annabi sallama annabta, ko an ba wa manzala sallama annabta, ya zo a hadisi ingantacce a cikin Sahih Muslim, ya yanka rago. Afuwan, ba Sahih Muslim ba. Bayan an ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabta, sai yi azumi, dhalika al-yawm alladhi wulidtu fihi. Hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Sai ya ce yana azumi saboda samuwarsa ne, saboda shukura na gode wa Allah tabaraka na tuna ranar haihuwansa. Duk ranar Litinin, duk ranar Litinin manzon sallama sai yayi bayan bashi annabta. Saboda haka ashe an tabbatar da maulidi ya samu kenan, akwai maulidin manzon Allah. Sai dai abin da kullum ba sa ganewa shine, ko da yake idan Allah bai nufe ka ka gane ba, wallahi ba za ka gane ba. Abin an Allah bai nufe ka ba gane ba, wallahi ba za ka taɓa ganewa ba har abada, sai dai ai tai kai kana ta shirme. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sai yayi farin ciki da samuwar sai yayi azumi. To shikenan, an samu manzon sallama yayi. To yanzu dai ya kamata 'yan Izala su fito su dinga cewa to yau mu muna maulidi, ko mu yau muna maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yin azumin Litinin. Ko da an ce babu, to yanzu kuma an samu. To shikenan, sai mu dawo. Ana iya yin abinci a ci? Kaga shi bai kawo wannan ba, to mu kuma za mu kawo masa. Imam al-Baihaqi ya fitar da hadisi ingantacce daga Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda. Shugaban bata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi na duniya gaba ɗaya, wanda yayi banna na hadisi a duniya, shine Albani. Albani ya faɗa, Shamsuddin Albani ya faɗa, yake cewa hadisin ingantacce ne, wanda mu a sharaɗinmu Albani ma bai san hadisi ba, ba malamin hadisi ba ne, saboda mai bai da malamin da ya koya masa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To shikenan, ka san su idan aka ce wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce to a tambayo Albani. To ga Albaninku bayan Ibn Taymiyyah can, to ga Albaninku ma ya ce hadisin ya inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aqali nafsi, Annabi sallallahu alaihi aqali nafsi, manzon sallama ya yanka rago dan kansa. Ko to kaga ashe abu biyu kenan. Wannan ya kamata a Rijiyar Lemu ya sake dawowa daga cikin ruɗe wanda ya shiga ciki. To amma kuma bari mu danna shi ya ɗan ci gaba, sai mu kawo Dr. Ahmed Bamba ya ba shi amsa, tunda ya masa raddi da kansa.
Zaton cewa sun yi aikin ƙwarai, suka ce a dinga kiran sallah. Ce su ma tsammanin su kenan abin da suke yi daidai ne. Ce wannan ko bai hana a hana wannan abu, a nuna ba daidai ba ne, a nuna wanda yake shi ne daidai din. Yace balil yahud wan nasara yajiduna fi ibadatihim fawaida. Kai, yahud da nasara su kan suna dan morar wani abu na fa'ida a cikin ibadojinsu. Ai ba duka abin da yahud da nasara suke yi yake zama ƙarya ba. Akwai dan burbushin abin da ya rage na littattafansu wanda suke faɗa wa mutanensu kuma gaskiya ne, akwai shi a cikin littafin Allah, akwai shi a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa zalika, ya ce, li annahu la budda an tashtamila ibadatuhum ala naw'in ma mashru'in fi jinsi. Dole ibadarsu ya zama da akwai wani abu koya yake wanda a jinsinsa an shar'anta shi, a jinsinsa an shar'anta abin, kila za a samu wannan. Summa ma'a zalika la yujibu zalika an naf'ala ibadatuhum. Amma duk da haka wannan ba yana nuna kuma mu mu je mu dinga yin ibada irin tasu ba. Duk da akwai wani abu na gaskiya a cikin ibada su, to amma wannan ba shi yake halatta mana mu yi ibada irin tasu ba. Wa an narwiya kalimatihim, ko mu ruwaito maganganun su mu dinga yayatawa a majalisun mu saboda akwai gaskiya a ciki, wannan ba shi yake Khairuha rajihan lama ahmalatha shari'a. Da abin da suke yi na ibadunsu alkhairinsa shi ya fi rinjaye, to shari'a ba za ta watsar da wannan ba. Fa nahnu nastadillu bi kauniha biɗa ala anna ismaha akbaru min naf'ihi. Muna kafa hujja da cewa abu kaza biɗa ne saboda abin da yake ciki na laifi ya fi girma akan abin da yake ciki na amfani. Ko da zaka ce ai za a tara mutane a karanta sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a koya wa yara san manzo Allah ayo, to abin da yake ƙarƙashi kuma na barna ya fi abin da yake ciki na amfani. Saboda haka wannan kawai ya isa a hana abin.
To.
Yace fa zalikal mujibu lin nahyi, wannan wa zalika huwa al mujibu lin nahyi, wannan shi kadai ya isa ya sa ya wajabta mu hana abin. To wannan duk a nan.
Kaji abin da ya faɗa cewa abin da ke cikin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mara kyau, abin da ke cikin maulidin manzon sallama mara kyau ya zama wajibi a hana maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa ana koyar da mutane soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ana karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da haka bai hana ya zama na a hana abin kuma abin bai da kyau ba. To dan Allah, ni ina kalubalantar Dr. Sani Rijiyar Lemu ya kawo mana abu mara kyau a cikin maulidin manzon sallama guda ɗaya. Guda ɗaya wanda ana yi ba shi da kyau a musulunci, wanda kuma an yi taron ne don wannan abin. Mu ba wawaye ba ne, mu ba yaran da ka aje a gaban ka ba ne, mu ba almajiran ka da ka aje a gaban ka ba ne. Saboda haka shi Dr. Sani Rijiyar Lemu da shi da Ibn Taymiyyah, wanda za mu dawo kan Ibn Taymiyyah din saboda rudani yana da yawa, za mu dawo kansa, cewa a cikin abin da ake ciki na maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akwai abu mara kyau. To lalle yanzu muna jiran Dr. Rijiyar Lemu ya fito ya zo ya kawo mana wannan abu mara kyau da ke cikin maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Lalle muna kalubalantar Sani Rijiyar Lemu akan wannan, lalle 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 ya kawo mana abin da ke cikin maulidin Sayyidina Rasulullahi wanda mara kyau ne. Mu dai mun sani ana koya mutane san manzon Allah sallama, wanda za mu zo bari mu ji abin da Bamba zai faɗa masa a
A cikin addinin musulunci kalma ce mene abin da ake ce ma addini da ibada da sun me kawo talla kafin kasuwar buƙata ta tashi.
Bari ku ji Dr. Ahmed BUK Bamba ya gaya ba shi amsa.
Mutane wannan al'amari mutum ba za ka san yadda za ka yi kusanci da Allah ba sai ka tallata mu kaza, mu kaza, mu kaza. Yaushe aka taɓa yin wannan? Sa'an nan duk hadisin da ake ba hadisin da mu karanta ba, mas'alar da ba mu tattauna ba a cikin karatun nan kuma ya wuce lafiya, ba fitina, ba tashin hankali. Ba haka ba ne ba? To amma kuma wani ya zo aka zo aka shiga ciki sai ga kuma ya zama rigima, ya zama fitina, ya zama tashin hankali. Wannan magana na faɗi ta ya fi shekara nawa, ya fi shekara nawa. Dan me yasa ma'ana ba abin da ke zama hankali sai bid'ar? Duk abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa da abin da na faɗa, ba wanda ya fitar da maulidi a cikin bid'a fa. Ko an ce ba bid'a ba ce? Ba abin da ba wanda ya fitar da shi. Yace ko da yake bid'a ne, amma Allah qad yusiba. Sai suka ce da aka faɗa suna ce ina na dan samu wannan maganar. Abin da aka ta yi kenan. To yanzu an gani inda yake ko an gani inda maganar take ko?
Kafin ya ci gaba, bari ku sha mamaki. Wato wannan ya tabbatar da maganar Dr. Ahmed Bamba. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, malaman Izala ba sa karatu. Littattafan malaman su ba sa karantawa. Kaga lokacin da BUK faɗa, gashi bar bakin sai faɗa, yace lokacin da yayi wannan maganan sun yi ca a kai, a ina aka samu wannan abu, hankalinsu ya tashi, suka tsorata, suka yi shi na masu asiri. Daman dukkan wani basalafi a Najeriya, to Dr. Ahmed BUK ubansa ne, saboda ta Sheikh Jafar shi ne shi malamin Sheikh Jafar ne, yana gaba da shi, yana sama da shi. Saboda haka duk wani ɗan da aka haifa a salafiya a Najeriya, to ubansa shine BUK. To BUK, Dr. Ahmed Bamba Ya ce da ba su san da ita ba, amma da ya fito da ita sai hankalinsu ya tashi. Amma yanzu tunda suka gani sai suka ce ai bid'a ne. To kuma shi ma abin da ya faɗa ya yi adalci, ya ce abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce adalci, ya ce bid'a ne, ya naƙalto magana Ibn Taymiyyah ne, amma kuma bai hana a ba su lada ba. Bari ya ci gaba. Saboda haka wannan ina tabbatar maka da cewa su Rijiyar Lemu duka da wannan tarkacen doktocin gaba ɗayansu, wallahi da ba sani ba ne. Muna faɗa, iyayenmu suna faɗa tuntuni, yana cikin littafin. To masu wayan na Madina, al'ansaru, sai suka cire. Da suka cire maganan, to yanzu kuma waɗanda suka zama na yanzu ne ba su san lokaci, ba su san an cire ba ma wasu su, saboda ba sa karatu, kila iyayensu ba su bar musu littattafai ba. Sannan bayan haka yanzu da aka gano abin, sai aka zo kuma ana bin kan Ibn Taymiyyah wai za a mai kuskure ma. Haba BUK, ai haba, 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 haba Rijiyar Lemu, ya kake makan baka makanka wahala? Saboda haka bari ku ji abin da ya faɗa, tunda shi wancan ya ce wala Allah a ba su lada, qad yuthibahum. To bari ku ji malamin sai fasara masa.
To shi kuma aka ce ai ce qad yusibahu, mai yiwuwa Allah ce waye ya tabbas Allah ba shi wanda manzo Allah
sallallahu
alaihi tabbas cewa Allah ya ba shi lada abin da yayi. Shi manzo Allah kadai shi ke da wannan abin nan. Yasa daina wahal da mu, daina wahal da kanmu, mu daina tada hankali, mu daina. Akwai matsaloli da yawa gaban mu da za mu iya mu fa'idantar da mutane. Kar mu tashi hankalin mu abin da ba za mu iya ba. Abin da ba za ka iya ba, kar ka tashi hankali ka, kar ka tashi hankalin mutane. An fahimci matsala guda biyu ne. Akwai wanda ya isa ya hana maulidi? Akwai? Akwai?
Gaskiya Allah ya saka ma BUK a nan da alkhairi. Wato ya gaya musu gaskiya, akwai wanda ya isa hana maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wallahi babu. Babu. Ba wanda ya isa. Kar ka tada hankalinka. Saboda haka Rijiyar Lemu, da Allah ka daina rudewa. Ka kwantar da hankalinka. Kar ka ce wai yanzu daga yanzu kan duk wanda ya gaya maka akwai Ibn Taymiyyah yayi magana a kansa, saboda haka kawai shikenan, a yau shi Dr. Sani Rijiyar Lemu ya warware. Ayya. To Bamba ya baka labari, ba za ka iya ba. An fi ƙarfinka, abin ya fi ƙarfinka. Saboda ba a haifi ɗan da zai isa ya hana maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba, tunda sunnan manzon Allah ne sallama, sunnan magabata ne na ƙwarai, kuma sunnan Allah ne. Wanda ya fara maulidi Allah, wanda ya biyo mashi Annabi Muhammadu, wanda suka biyo sahabban manzon Allah sallama, wanda duk wannan mun karanta shi a baya. Saboda ya kamata a fahimci wannan addinin. Addini, inna dina yusra, yassiru wa la tu'assiru. Saboda haka bari ya ci gaba da tambayar su Bamba.
Zai wahala. Akwai wanda ya isa kuma ya ce sai kowa ya maulidi, sai kowa ya yarda da maulidi? Shikenan, sai mu daina tashin hankali akan wannan matsala. Wallahi tallahi da wannan matsalar ta fara sauƙi. Ba ku lura ba?
Kafin ya ci gaba, ya faɗa ba wanda kuma ya isa ya ce kowa sai ya yi maulidi. Gaskiya ne. Malam, gaskiya ka faɗa. Saboda haka Sheikh Dr. Ahmed Bamba ya faɗi gaskiya. Ba wanda ya isa ya hana maulidi, kuma ba wanda ya isa ya ce kowa sai ya yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake ba kowa ne sai ya yi musulunci ba. Kamar yadda ba kowa ne sai ya shiga musulunci ba. Kamar yadda ba kowa ne sai ya shiga aljanna ba. Ba ina nufin wanda bai maulidi ba zai shiga aljanna ba. A'a. Taron maulidi. Amma duk mutumin da baya farin ciki da samuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba musulmi ba ne wallahi. Wannan muna faɗa muna ƙara maimaitawa. Saboda haka Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sha'aninsa ba wanda ya isa ya hana. Kuma ba mu ce kowa dole sai ya yi maulidin manzon Allah, ba ma gayan sodi. Ba ma ce dole dole sai an yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Amma kuma duk mutumin da baya farin ciki da samuwan Annabi sallama ba musulmi ba ne kawai. Kada ne yanke. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan shine magana na gaskiya. Sannan bayan wannan, ai Allah tabaraka ta'ala bai ce kowa, walau sha'a rabbuka lahadan nasa jami'a, da ubangijinka ya ga dama da ya shirye kowa. Amma Allah bai ga daman haka din ba. Bai ga dama ba, sai ya bar kowa kawai a Wa man yahdillahu fala, wa man yudlillahu fala hadiya lahu. Duk mutumin da Allah ya shiryar da shi, duk mutumin da Allah ya batar da shi, ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Saboda ka batan da kuka yi akan sha'anin Annabi, ba wanda ya isa ya shiryar da ku sai Allah. Duk mutumin da kuma ya shiryu, fala mudilla lahu, ba wanda ya isa ya batar da shi. Shi yasa kullum muke cewa ihdinas siratal mustaqim. Shi yasa maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ƙara tabbatarwa bayan Shehu Muhammad al-Bakari ya ce Allahumma salli ala al-Fatih malakatul masakun naslaki bilaki wal hadi ila siratal mustaqim, wal hadi ila siratal mustaqim. Saboda haka kullum muna neman shiriya din a gurin Allah tabaraka ta'ala. Sannan bayan wannan, Allah tabaraka ta'ala da ya turo annaba da musulunci, ai da duk shugaban annabawan gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To manzon Allah kam sallallahu alaihi wasallama, wai da Allah da har ya koma ga Allah kowa ya musulunta ne? A'a, tun kafin manzon sallama ma ya koma ga Allah tabaraka ta'ala, sai Allah tabaraka ta'ala ke faɗa maka a Qur'ani yana cewa faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, duk wanda ya ga dama ya kafirci. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Saboda haka ba kowa ba ne dole sai ya yi maulidi, wallahi ba mu ce haka ba. Sannan kuma bayan wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah tabaraka ya faɗa masa cewa lakum dinukum waliya din. Ya gaya wa kafirai haka, lakum dinukum waliya din. Ku riƙe addinin ku, mu riƙe namu, shikenan kawai. Addinin mu da ya zo daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku kuma kuna jiran sai abin da Ibn Taymiyyah ya tabbatar muku ne? Ibn Taymiyyah ya ce ya inganta ko bai inganta ba, ku kuna jiran Albani ya ce ya inganta ko bai inganta ba, shine za ku yi magana a kansa. Saboda haka wannan, we do not have time of you. Ba mu da lokacin sauraron irin wannan hayaniya din. Saboda haka za mu bar Dr. Amir Bamba ya ci gaba da ba su amsa, sannan mu zo mu danna Ibn Taymiyyah, sannan mu zo mu shi ma Ibn Taymiyyah mu danna shi, mu ji irin bullet da harsashi da zilliya da zamiya da tartsatsin harce da ya same shi. Shi Dr. Sani Rijiyar Lemo kenan.
Wallahi ta fara sauƙi. To tada abin wannan matsala fitintunu shi kenan, shi yasa sai kuma ya haɗu da wata fitina ɗaya. Ƙasashen Turai suna me? Suna yin manzon Allah abin da bai dace ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musulman duniya kuma bana ana motoci aka yi ta duniya duka, Pakistan, India, kaza, ko ina, ko ina, ko ina. Fitina ce matsalar, fitina ce. Shi yasa kar ka damu kanka, kar ka tada hankalinka. Abin da ake buƙata shine ka san menene addini, mecece ibada, mecece sunna, salafiyancin mecece, ka samu kusanci da Allah. A san ka ko kar a san ka. In Allah ya san ka, duk duniya ba su san ka ba, ka yi hasara. Duk duniya su san ka, Allah bai karɓe ka ba, ka ci riba. Mecece ibada, me addini, mecece sunna, mecece salafiyanci, yaya za ka samu kusanci da Allah? A cikin addinin Musulunci kalma ce.
Wannan mun gama da shi. Ya faɗa musu cewa abin da ya kamata su yi, tunda shine shugabansu, shi salafiyan da ya ɗauko, ya ɗauko ta ne don su samu kusanci zuwa ga Allah. Saboda su samu kusanci zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ba dan a san ka ba. Saboda haka biyu ke a Rijiyar Lemu, ka daina ka wahalar da kanka dole sai an san ka. Wallahi idan Allah bai rubuta a san ka ba, ba za a taɓa sanin ka ba. Idan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta a san ka, to wallahi dole za a san ka. Shi addini haka yake. Shi kuma sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma haka yake. Saboda haka da Allah ka daina wahalar da kanka, kuma kana wahalar da mabiyanka, kana ruɗa su, kana birkita su, kana tayar musu da hankali, wanda gaba ɗaya sun rasa ma ina ne ka dosa. Saboda haka wannan shine saƙon Dr. Ahmed BUK akan maganan wannan mutumin Ibn Taymiyyah. Saboda haka yanzu za mu shiga littafin Ibn Taymiyyah gadan-gadan. Kalamin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, maganan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya ce, ذكر ابن تيمية كلاما حول الاحتفال بمولد. Ibn Taymiyyah ya ambata zance akan haɗuwa, akan a taru saboda maulidi. Yace khulasatihi fi qawlihi, Yace keɓantuwa a maganar Ibn Taymiyyah, yace fata'azimal maulud, yace girmama maulidin manzon sallama, wattakhadhahu mausiman, yace wasu mutane suna yi, kad yaf'alu fi, yace wasu mutane suna maulidin manzon Allah sallama, suna girmama maulidin manzon sallama, ranar maulidin manzon Allah sallama. Yace kad yaf'alu ba'dan nas, yace haƙiƙa shashin wasu mutane suna yi, kad haƙiƙa ne, haƙiƙa shashin wasu mutane suna yin maulidin manzon Allah sallama, wa yakunu lahu fihi ajrun azim, kuma suna samun, wa yakunu lahu, yana kasancewa a gare su, ma'ana lahu alal maulid, lahum, su mutan da suke maulidin, ai ajrun azim, suna samun lada mai girma, ajaru lada, azim mai girma. Saboda haka shi can yana cewa wai ba magana wani mutum zai samu lada, sai dai ya samu lada na niyyansa. To za mu zo kan niyya din, sai mu ga wai niyya ake amfani, Allah tabaraka ake amfani da shi ko kuma aiki. Saboda haka ya kamata ka fara farko abin da Allah yake dubawa, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Ko yanzu aiki Allah tabaraka ya duba mutanen da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, to ai wannan hijira din shine aikin. Saboda haka menene abin da ake nema? Zuciyan abin shine niyya, innamal a'malu binniyat. An gane ko? Saboda haka innamal a'malu, niyya shine Allah tabaraka yake dubawa, ba wai wani hayaniya ba. A lihusni qasdi, saboda kyakkyawan zatonsu da kyakkyawan manufansu, niyyansu da kyakkyawan niyyansu, wa ta'azimihi li Rasulullah sallama, wanda ya maulidi sallama saboda girmamawansa ga Annabi sallama, to zai samu wannan lada din, in ji wa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah. To anan sun kama maganganu akan Ibn Taymiyyah sosai, amma kuma ajiye shi a gefe, mu ɗauko maganar Sayyiduna Rasulullahi, mu ɗauko menene malamai na duniya musulunci suka yi magana akai. Malaman musulunci sun yi magana akan Ibn Taymiyyah, wanda akan maganar Ibn Taymiyyah da yayi na sha'anin maulidi. Kuma abin da zai burge ka anan, su fa almajiran Ibn Taymiyyah ɗin nan kullum a ƙoƙarinsu yaya za a yi su kore abin da malamin su Ibn Taymiyyah ya faɗa, kar a yadda da abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, saboda Ibn Taymiyyah zai rusa masa tsarin kwangilarsu. To kuma kwangilarsu ba ita ce ake da buƙatuwa ba. Abin da ake da buƙata, yaya za a yi addini ya ci gaba, tunda sun ce addini suke wa aiki, addini suke wa aiki. To in dai addini suke wa aiki, to shikenan, ga abin da mai addinin ya faɗa a kansa, manzon Allah sallama. Mun kawo ayan Qur'ani, mun kawo hadisan manzon Allah sallama. To yanzu tahlilu ba tahlil za mu Ibn Taymiyyah, tsakanin magana Ibn Taymiyyah wa jamhur ahlul ilmi, da kuma ɗaukacin malaman musulunci, ma'abota ilimi na duniyar musulunci gaba ɗaya. Yace inna ra'ayin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ra'ayin Ibn Taymiyyah fi izharil farhi, akan bayyana farin ciki, farin ciki da wasurur, da sururi, bi maulidil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, da maulidin zaɓaɓɓe. Na'am. Ibn Taymiyyah maganganunsa da maganganun sauran malaman musulunci, yace laysa, yace kalam Ibn Taymiyyah laysa munafiyan li kalami baqiyati a'immatil islami fi hadha al-amr. Yace maganar Ibn Taymiyyah ba magana bane wanda zai shafe ko kuma mai amfani akan sauran maganganun shugabannin musulunci, al'a'immatul islami, manya-manyan malaman musulunci, a'imma, shugabanni na musulunci. Sai yace min amthal, yace kamar misali as-Suyuti, Imam Suyuti, al-Hafiz Imam Suyuti, wa Hafiz Ibn Hajar, da Hafiz Ibn Hajar, wa Abu Shamata, da Abu Shamata, wa Ibn Abidina, da Ibn Abidin, wal Hafiz Sakhawi, da Hafiz Sakhawi, wa gairihim, da wasunsu, Kaga ga malamai aƙalla nan ya kawo guda biyar. Guda biyar da wasunsu, akwai fa malaman birjik, uncountable. Kafin mu buɗe namban waya za mu karanto. To amma kuma wane ne Ibn Taymiyya? Yaushe aka haifi Ibn Taymiyya? Sannan kuma waye Abu Shamata? Ya kamata mu san wannan. Abu Shamata ya zo duniya hijira na ƙarni, hijira na 5000, ai, afuwan, 599 aka haifi Abu Shamata. Hijira na 599 aka haifi Abu Shamata. To, Ibn Taymiyya kuma hijira na ƙarni 661 aka haife shi. Aƙalla Abu Shamata ya girmi Ibn Taymiyya da shekara 62. To dan Allah, sai ka ɗauko hadisin Sayyidina Rasul sallama, "Khairul quruni qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum." Mafi alkhairin ƙarni wanda ni na Annabi sama nake ciki, sannan wanda ya biyo, sannan wanda ya biyo, shekara 300. To, sannan wanda ya biyo na huɗu, a na biyar, a cikin ƙarni na biyar aka haifi Abu Shamata. Ƙarni na ƙarshen ƙarni na biyar aka haife shi. Ibn Taymiyya kuma sai ƙarni na shida da shekara 61 aka haifi Ibn Taymiyya. To, kaga kome yaya Abu Shamata ya fi Ibn Taymiyya alkhairi. Saboda amfani da wancan hadisin manzon Allah sallama, da daman duniyan tana ƙara raguwa ne, tana ƙara lalacewa, tana ƙara lalacewa ne, tun daga zamanin sallama, daga sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, salafus salihin, mutaqaddimina, mutaakhirin, haka dai abu yake gangarowa, yake gangarowa, yake gangarowa gaba ɗaya. Saboda haka Abu Shamata ya fi Ibn Taymiyya a cikin addinin musulunci. Sannan li'annahum, yanzu za mu ci gaba da karatu da sauran malamai. Yanzu dan Allah, ko a ƙwallo ne, a ce ga bayan Ibn Taymiyyah ma fa ya ce qad yusibahum, ana samun lada da yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa, haƙiƙa ana samun lada, in ji Ibn Taymiyyah, saboda Ibn Taymiyyah ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din can ai. An gane ko? Saboda haka Ibn Taymiyyah shi kuma shi kaɗai ne ya ware akai. Kuma Ibn Taymiyyah din ma yayi tanakudi a cikin maganganunsa wanda yayi tafka da warwara. Za mu zo kan shi shi ma insha Allah tabaraka ta'ala. Za mu dinga yin shi episode episode ne a hankali insha Allah tabaraka ta'ala. Sai ya ce, li'annahum jami'an qad ittafaqu ala annahu bid'atun, cewa dukkan mu sauran malaman nan gaba ɗaya sun ittifakin cewa wannan a taru a yi maulidi wanda Malikul Muzaffar ya fara yi, saboda haka bid'a ne. Lakin sai dai, to a nan akwai abu da suke wautatar da mutane. Idan aka ce abu bid'a ne, ba an kore shi daga cikin addini ba ne. Babu wanda ya faɗa haka a musulunci. Bid'an sai a auna yayi karo da shari'a musulunci. In yayi karo da shari'a, to haramun ne. Shine kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin finnar. Amma kuma idan bai karo da shari'a ba, ya zama cikin almubah, ya shiga cikin mubahi. Saboda haka idan Rijiyar Lemu da sauran mutanensa suna wautantar da mutane, mu kan ba za su iya yi da mu ba. Alhamdulillah, cikin lafaran ma'ana mun karanta abubuwan da suka karanta, wani ma mun karanta abin da ba su karanta ba. Ya ce lakin ulama, sai dai malaman ulama'ul islami, malaman musulunci, kalu suka ce bid'atun mustahaba, mustahabatun, bid'a ne amma mai kyau, bid'a abin da ake so, mustahabi abin so, bid'a abin so. Sai ka koma maganar Sayyidina Umar bin al-Khattabi da yake cewa ni'matul bid'ati hadhihi, akan sallan me, sallan tarawihi, ba fa tahajjud ba, sallan tarawihi a sanya limami, ba ai ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallan tarawihi a watan Ramadana, a yi jami'i, a sa limami, a zo masallaci a taru a yi, ba a yi ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka sunnanta shi. Masallama dai ya fito sau ɗaya, ya fito na biyu, na uku ya ki fitowa. Ya ce in na matsa Allah zai farlanta muku kuma ba za ku iya ba. Ba lallai ku iya yi ba, saboda haka zai zama farilla akan ku. To shikenan, sai bayan Sayyidina Abubakar, bayan lokacin Sayyidina Umaru, sai Sayyidina Umaru ya zo masallaci, sai ga ana ta ƙoƙarin, ana ta ijtihadi, ana ta ƙoƙarin yin nafilfili a cikin Ramadana. Sai Sayyidina Umaru ya ce to wayannan mutanen ya kamata a sa musu limami.
Da aka sa musu limami, wata ran Sayyidina Umaru ya zagayo da almajiransa suna tafiya, sai ya zo ya gani an cika masallaci sai ibada ake, sai Sayyidina Umaru ya ce ni'matul bid'ati hadhihi, madalla da wannan bid'a. Ashe akwai bid'a mustahaba, bid'a abun so. Shine daidai da hadisin da ke cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi cewa man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Yayi duk wanda ya ƙoƙari ya kirkiri abu, ya fari abu mai kyau a cikin shari'a musulunci mai kyau, ya creating, man sanna aka ce, wanda ya fari abu mai kyau a musulunci, to yana da ladan wannan abun. Ma'ana inda abu bai karo da shari'a musulunci ba. An fahimta ko? Sannan bayan wannan, Manzon Salama ya ce duk wanda kuma ya ƙoƙari ya kirkiri abu. Na'am, matsalar network yana rawa, sai a yi haƙuri. Shi Ibn Taymiyya dalilansa da ya kawo shine shi yana son a yi abu ne wanda yake wanda shari'a ya tabbatar da shi, wa hakama bil ajri li fa'iliha, wanda aka yi hukunci, yayi hukunci ga wanda ya aikata Maulidin Manzon Sallama zai samu lada, ma'a qalili min at-tahfazi al-muta'alliqa bi takhsis yawm al-ma'in li tilka al-a'mal ash-shar'iyya. Yace wa aktafa min aqwali ha'ula'i al-umma. Yace wa aktafa, zamu wadatu, min aqwali ha'ula'i al-a'lam, wa'annan manya-manyan al'alam, wa'annan manya-manyan malamai masana, al'allama, al'allama kenan, ma'ana ajamul allama shine al'alam. Yace fi hazal maqami bi kalami Imamu Abu Shamata, zamu tsaya akai akan maganan, akan Maulidin Manzo sallama da maganan Imam Abu Shamata, wanda na bamu tarihin su dazu, Sheikh al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda shehi ne na Imam Nawawi, Allah ya kara masa yadda, Allah ya ji kayinsa. Yace wa min ahsani ma ibtudi'a fi zamanina, yana daga cikin abu mai kyau, inji Abu Shamata, yana daga cikin abu mai kyau wanda aka fara fi zamanina, a cikin zamanin namu, ma yuf'alu kullu amin, wanda ake aikatawa duk shekara, fi yawmil muwafaqati li yawmil maulidin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ranan da ya muwafaqa da ranan da aka haifi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mina sadaqati, ne daga cikin sadakoka. To kaga shi Dr. Rijiyar Lemu ya ce abin da ake a cikin maulidi bayi da kyau. Shi kuma Imam Abu Shamata ya ce abin ne yana da kyau, saboda me? Saboda min a'mali saliha, abubuwa masu ayyuka masu kyau. Ya ce mina sadaqati, na daga cikin sadakoka, ana yin sadaka a ciyar da mutane saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan bayan shi Abu Shamata ya ce wal ma'aruf, da kuma kyautatawa, wa izhari zina, da kuma fitar da kwalliya da ado. Sai ce wasurur, da kuma farin ciki, farhan wa surura. Fa inna zalika ma'a ma fihi min al-ihsani, yace lalle wannan tare da abin da ke ciki na kyautatawa, lil fuqara'i, ga talakawa, mash'ar, fuqara'il mash'ar, bi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallama, saboda soyayyan da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan saboda san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka kyauta ma talakawa, aka taimake su. Sai ya ce wa ta'azimihi fi qalbi fa'ili zalika, da kuma girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a zuciyan wanda ya aikata wannan maulidin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Wa shukran, da kuma godiya, lillahi, ga Allah tabaraka ta'ala, ma manna bihi min ijad Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, akan da kuma godiya akan ni'ima da Allah tabaraka ta'ala ya kawo. Yace wa shukuri, da godiya, lillahi, ga Allah, ala ma manna bihi, akan abin da ya, laqad manna Allahu alal mu'minina ken, laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fi rasulan, ko laqad manna Allahu anil mu'minina, Ko alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan, afwan, astaghfirullah. Na'am. Akan ni'ima da Allah tabaraka ta'ala ya ma muminai akan samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to mutum yayi da godiya, yana nuna wa Allah godiya akan ni'iman da ya masa na samuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, min ijad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, da samuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, allazi arsalahu rahmatan lil alamin, wanda Allah tabaraka ya turo shi rahama ga dukkan abin da Allah ya halitta. Wa min al ma'lum, yana daga cikin abu sananne, annal bid'i, shi lalle shi bid'a, ta'ridu bihal ahkam al taklifiyya al khamsa. Wato bid'a akwai abin da ake auna shi da shi, abubuwa na taklif guda biyar. Shine na farko akwai al wujub, akwai al istihbab, akwai al hurma, uku kenan, al karahatu, na huɗu al ibaha. Yace falaysat kullu bid'atin hiya bid'atu dalala lidarurati, ba dukkan bid'a ba ne bid'a na bata da larura. Yace ba haka ba ne. Wal hadisul warid fi hadha, hadisin da aka rawaito akan wannan, yanbaghi fahamahu fi daw'i ghairihi wa fi daw'i fi'li sahabati nabi sallallahu alaihi wa sallama allazina hum afhamul khalqa al ma'ani shar. Yace ya kamata lalle ya kamata mutum ya fahimci wannan da fahimta mai kyau, da kuma irin fahimtar da sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko ya ce a yadda sahabban Annabi sallama suka fahimci hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne mafiya sanin ma'anan shari'ar musuluncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a duk duniya gaba ɗaya. Wa kara kam haula ulama, lalle dukkan haƙiƙa wa'annan malamai sun hukunta sha'anin maulidi bi anna izharil farhi wa sururi, bayyana farin ciki da ƙarin farin ciki da sururi, wa zikiru siratihi ash-sharifa, da ambaton suran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama madaukakiya, wa ikthari min salati alai ala rasul sallama, da kuma yawan salati wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa id'ami ta'am, da kuma ciyar da abinci, wa jitima'i li durusil ilmi, sannan da taruwa dan a karantar da ilimi, wa qira'atul Qur'an, da kuma karatun Qur'ani, wa nahu zalika, da makamancin ka, fi hazihi ayyami, a cikin wayannan kwanaki, min al bid'il hasana, daga cikin bid'a mai kyau. To kaga malaman duniyar musulunci sun tabbatar cewa akwai bid'a mai kyau ashe. Duk da dai ga bidiyoyi wanda sahabbai suka yi nan, ko sahabbai sun yi bidiyoyi, kuma akwai bidiyoyin da ma sahabbai ba su yi ba. Yanzu nan za ga wahabiyawan nan sun fi kowa ɗoruwa a kai. Yanzu kamar tafsirin Qur'ani, dan Allah a gaya mun, Annabi ya yi tafsirin Qur'ani? A ce ga Annabi sallama yana tafsiri, ya je wani gari, ko an tura shi wani gari, an biya miliyan 1 ko 500,000 ko 400,000 ko 700,000 ko 200,000 ko 80,000 a local government, ko wanda duk mun sani, mu haifaffun garin Jos ne, mun san Izala, duk abu da shirinta da salafanci gaba ɗaya, duk abin da ake yi mun sani. Saboda haka babu wani wanda zai zo ya mana wani, ya ji mana shigan shantin kadangare, kallon su kowa muke yi. Saboda haka sun fi kowa, saboda shi tafsirin Qur'ani ana samun kuɗi, za su samu sadaka, kuma da a ɗaura haraji wa kowa sai ya biya. Za ka biya tafsirin da ka ji, zage-zagen da ka ji, da karatun da ka ji mai amfani a ciki da mara amfani a ciki, duka sai ka biya a gurin wahabiyawa kenan. Amma shi ba a taɓa cewa bid'a ba ne. In kai magana sai a ce ana karanta da mutane addini ne. To amma Annabi sallallahu alaihi ya taɓa waye majabakin manzon Allah? Wane ne alaraman da yake jawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baki? Ko kuma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi babu wanda suka dace Qur'ani, ko kuma babu alarama ne a lokacin, ko kuma lokacin ba a gane da ya kamata a gudanar da addinin ba ne, sai da zuwan wayannan mutane ne ya kamata a gane addini. Ya kamata a dinga gane irin wannan. To bid'a ne. Kuma shi daga ƙarshe ma aka yi wasa zai zama bid'a haramun, saboda ana neman kuɗi da shi, ana gasa da shi, ga su musa a baka ko. Saboda haka duka irin wayannan wanda za mu zo dukkan kansu, za mu zo magana menene bid'a ma tukunna. Saboda haka abin da Imam Abu Shama ya faɗa kenan, fa hiya bid'atun, ya ce wannan bid'a ce, li'anna salaf salih radiyallahu anhum, da saboda magabata na ƙwarai, Allah ya kara masa yadda, lam yukhassisu hazihi al-ayyam, ba su kebance wa'annan ranaku ba, misali hazihi ibadati, da irin wannan ibada.
Ba ana nufin ba sa farin ciki da Annabi sama, suna yi irin nau'in nasu. Saboda kowane zamani da yadda yake zuwa, saboda kuma haka yadda zamanin ya zo da al'umman, to haka za a tafi da sha'anin al'umman. An fahimta ko? Saboda haka su ya ce su magabata ba su yi wannan su taru a yi ta karatu a ciyar da mutane abinci da sauransu kamar wannan ba. Sahabbai fa kenan yake magana. Wahiya hasanatun, ya ce kuma amma abu ne mai kyau, li'annaha umurun min ad-din, saboda umarni ne na addini kuma sha'ani na addini, walaysat kharijun anhu, bai fita daga cikin addini ba. Wa nasul hadithi, kuma nassin hadisin da suke kafawa na cewa man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, shi duk wanda ya faru wani abu a cikin fi amrina haza, wato ina ganin ko ba sa gane larabci ne kuma san zuciya ne kawai uku. Wala Allah yawanci su daman malaman jami'a ne ko karatun syllabus aka je aka yi, da za a zo a zauna a gaban iyayenmu a ɗauki karatun bango to bango, da ba za a yi ina ganin irin wannan rudanin ba. Amma ko kuma dai kai dai ka tabbatar da cewa wallahi sun san abin da suke yi, kawai dai son zuciya ne, son zuciya ne. Saboda haka ya ce man arsa fi amrina haza, duk wanda ya faru wani abu daga cikin wannan lamarin na namu, ma'ana na addini, kharijun anhu, wanda ya fita daga cikin addini ma'anansa kenan. Ya ce wa kharijun an addini, ya fita daga cikin addini, ma naha anhu rasul sallama, wanda annabi sallama yayi hani akai, aw dalat qawaida ala butlanihi, ko kuma ka'idan shari'a musulunci yayi nuni akan bacin abun, rashin kyan abun, rashin kyan abun, shari'a musulunci yayi nuni akan rashin kyan wannan aikin, ala butlanihi. Amma ma dakhala fi asali shar'i, amma duk abin da shiga cikin asalin shari'a, aw dalat alaihi alqawaidu, ko kuma alqawaid, wanda ko kuma shari'a yayi nuni akai, fala yu'addu bid'atun, ba a ƙirga shi ma a cikin bid'a, ba a ƙirga shi ma a cikin bid'a. Saboda haka ashe ba haka abin yake ba. Lalle ana da buƙatuwan su san addinin da kyau. Ya ce wa min hazihi, ya ce wa min hazihi, wannan daga cikin wannan, min hazihi al'umur, daga cikin wannan al'amari, min addini, na addini, wa hiya matsalubatun fi kulli waqtin, abin da ake nema ne, ake da buƙatuwa, ake da kishirtuwa a kowane lokaci, fi yawmi maulidihi, a cikin a ranar maulidin manzon sallama, wa fi ghairihi, da wani wannan. Saboda haka ina ganin za mu wadatu da wannan saboda dare yayi, saboda za mu buɗe namban waya saboda masu kira, wala Allah za su yi kira su kawo abin da zai yi amfani, ba abin da zai zama shiririta ba. Amma ko da yake bari mu karasa wannan. Wa kalam Ibn Taymiyya, maganar Ibn Taymiyya, iza ta'ammaltahu, idan kai amfani da shi mallahu Allah ya masa rahama, satajidu annahu ba'da an ittafaqa ma'a ma dhahaba ilayhi ulama'ul Islami, bayan Ibn Taymiyya, ma'ana Ibn Taymiyya ya tafka da warwara, ba'da an ittafaqa ma'a ma dhahaba ilayhi ulama'ul islam, bayan yayi ittifaqi akan abin da sauran malaman musulunci suka tafi akai, min bid'iyyatil maulid, na bid'a maulidi, arja al'amru ila niyyatil muhtafil, sai yayi wato ya mai da raja'i, ya mai da raja'in al'amarin akan niyyan wanda yayi maulidi, wanda yayi taron maulidi, ba wanda yayi maulidi ba, a taron maulidi. Ma'ana Ibn Taymiyya kawai sai ya rinjayar da abun akan wanda yayi taron maulidi, me niyyarsa? Tunda hadisi ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wa hakama bi anna hadha al-muhtafil, yayi hukunci da cewa wannan taro, idza fa'ala zalika Sururan farhan, idan mutum yayi saboda farin ciki ne da jin daɗin da farin ciki da ƙarin farin ciki da fara'a da yalwatawa al'umma da taimakon Annabi sallallahu alaihi mutanen al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama bi maulidin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da maulidin manzon sallama, fa huwa muthabun ma'jur, zai samu lada, in ji Ibn Taymiyyah. Amma kaji abin da jiya na gaya maka, shi Dr. Sani Rijiyar Lemu ya ce wai wataƙila, ni ban san wa ya fassara mashi kat wataƙila ba, ban san wa ya fassara mashi ba, saboda kila ko zai gaya mana wa ya fassara mashi. Yace wa in fa'ala taqlidan wa tashbihan bi ghairi muslimin. Yace wa in fa'alahu, idan kuma ya aikata maulidi yana koyi da kuma kamaiceceniya da waɗanda ba musulmai ba, fa huwa mauzurun min nahiyati tashbihi. Saboda haka ana hana shi kar ya yi koyi da waɗanda ba musulmai ba, waɗanda ba musulunci ba ne. Ma'ana kamar da ya faɗa yake cewa imma ya zama ana koyi da nasara ne, wanda kuma babu wanda ya taɓa faɗan cewa ana maulidi saboda koyi da nasara ba ne, duk masu maulidi. Kuma a ƙa'idan shari'a, tunda kai baka yin maulidi, sai ka tambayi masu maulidi, tsakaninku da Allah kuna yin maulidi saboda me? Kuna koyi da nasara ne ko kuma kuna yi saboda koyi da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kuna da naku dalilin? To ga dalilan yanzu mun zuba su. Wannan kaɗan daga ciki ne ba. Ya ce nahiyatu tashbihi, an hana koyi da wa'annan, ma'ajurun min nahiyati ma yaqumu bihi min a'mali saliha, wanda ana ba da lada da hani da kuma abin da zai kasance da a samu ayyuka masu kyau na alkhairi, da a samu lada a kansu, wanda in dai ba an koyi da mutanen kirki ba ne ba a samu. Wa tasihun niyya, inganta niyya, wajibun qabla kullu amalin, wato ni kyautata niyya shine wajibi gabanin dukkan komai. To shi kuma anniyatu mahalluha alqalb, shi niyya mahallinta a zuciya ne. Ba Ibn Taymiya ba ne zai zo ya tabbatar da niyyanka, ba Rijiyar Lemu ba ne, ba ni ba ne, ba malami banna ba ne, ba Abu Sha Mata ba ne zai tabbatar da niyyanka. A'a, kai abin da kai Allah ne kaɗai san niyyanka. Ai niyya sirrun min sirri ne, sirri daga sirrori na. Saboda haka ya kamata Ibn Taymiya ya gane wannan da almajiransa. Innamal a'malu binniyat, in ji manzon Allah. Dukkan wani aiki, lalle dukkan wani aiki sai da niyya, niyya ne, niyya ake amfanuwa da shi. Na'am. Yace hatta yakuna maqbulan inda Allah ta'ala. Ba a karɓan aiki sai niyya ya inganta, sannan Allah tabaraka ta'ala ya karɓi wannan aiki, wannan aiki sai ya zama maqbuli, abun karɓuwa ne, karɓaɓɓe ne a gurin Allah tabaraka ta'ala. Allah ya karɓa mana, Allah tabaraka ta'ala ya san niyyar mu, wanda kai ma kanka ya kamata ka gane niyyar mu. Muna yi ne, muna kashe kuɗin mu da lokacin mu da ilimin mu da ayyukan mu da komai, muna barin shi saboda Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka ashe ba za mu yi shi da wani abu. Kuma mu ya kamata tambaya, don Allah kuna yin maulidin saboda menene? Allah ya sa mu dace. La fil ihtifali bi maulidi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba wai a cikin taruwa na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ne faqad kadai. A'a, kowane abu in dai niyya ya ɓaci to aikin ya ɓaci. A kowane abu idan niyya ya gyaru to aikin ya gyaru. Amma idan aka yi abu aiki bai niyya bai kyau ba to abun bai da kyau. Allah tabaraka ta'ala bare karɓa, manzon sallama bare karɓa ba. Wa ta'ammal tafriqahu alwadiha, wa ta'ammala ana wa ta'amala tafriqahu alwadiha, aiki da rarrabe-raben abubuwan, wato abun ne a bayyane, fi awwali kalamihi hina yaqulu, farkon maganarsa inda yake cewa ma yuhdithuhu ba'da nas, abin da wasu mutane, shashin wasu mutane suka fara, imma mudahatan lin nasara, imma suna koyi da nasara ne fi miladi Isa, akan aihuwar Annabi Isa alaihi salam, wa imma muhabbatan lin nabi sallama, ko kuma suna yi ne saboda soyayya ga sayyidina Rasul sallama, wa ta'ziman, da kuma girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma abin da muke yi kenan. Wallahu qad yuthibuhum, Sai Ibn ya ce to Allah haƙiƙa zai ba su lada, saboda Ibn Taymiyyah ya san ai innamal a'malu binniyat, in dai niyya an yi ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ashe lalle babu wani wanda zai zo ya ce maka wai watakila. Saboda ka Rijiyar Lemo, ka daina yaudaran yaranka dan Allah, ka daina mai da su. Kuma yaran shi, ni ina mamaki, ku ba ku bai koya muku karatu kun gane bambancin qad ba ne da watakila? Ba gane ba ku san ma'anansa ya kunu ba ne? Annabi Musa alaihi salam ya ce, Allah da ya ce mashi, Allah da ya ce ma Allah rabbi arini anzur ilayka, mai Allah ya ce masa, ya ce lan tarani walakin anzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Fa sawfa, yanzu ba ku san saufa da lan ba ne da qad, duk ba ku san gane wa'annan ba. Ya kamata ku fito ku ce mashi akar maka Allah kai bayani. Kaga malamin ka dai wanda ya fi ka sanin salafancin da wahabiyancin da izalancin da taimiyancin gaba ɗaya, gaba ɗaya ya fi ka sani, shine Dr. Ahmed BUK, ya tabbatar da magana Ibn Taymiyyah ne. Kai kuma ka zo kana dawai dole saboda kiyayyanka da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka kore shi. Saboda haka Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta. Ya ce Allah tabaraka zai ba su ala hazihin mahabbati wal ijtihadi, kuma Allah tabaraka zai ba su ladan wannan niyya din da suka yi, da wannan niyyar soyayya din, wal ijtihadi, da kuma ijtihadi da suka yi, ma'ana ijtihadil amal, ijtihadin aikin. Sai Ibn Taymiyyah ma sai shi ma yayi tafka da warwara, sai ce la alal bid'i min ittikhazi maulid nabi sallallahu alaihi wasallam idan, ba akan bid'an ɗaukan maulidin annabi sallallahu alaihi idi ba. Ha'a, wai Ibn Taymiyyah manta da wannan ka'idan ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Mutumin da yayi ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu, mutumin da ya ijtihadi ya dace da rashin daidai yana da lada ɗaya. Yayi ijtihadi fa a cikin addini sai bai dace da daidai ba, amma za a bashi lada guda ɗaya. Me yasa Ibn Taymiyyah bai gane wannan ba? Kuma su Rijiyar duk su gane wannan ba. To in shi Ibn Taymiyyah ya gane, ya yi taqiyya, ya ɓoye. Saboda ka ku me yasa za ku ɓoye? Ga wannan ya gaya muku, Bamba ya gaya muku. Saboda ka ya kamata ku goyi bayan Bamba, ku bi gaskiya. Kaga shi ya fara gangarawa. Allah tabaraka ta'ala shine ya san wanda zai riga dai mutuwa, amma dai alama sun nuna maka cewa Bamba ga furfura ya zo masa, tsufa ya zo masa, ya fara kiyayewa saboda kar ya zo ya bar mutane a cikin damuwa. Saboda haka za mu dakata a nan. Kamar da na faɗa, Abu Shamata ya kawo a cikin Alba'ithu ala inkaril bid'ati wal hawadithi. Littafin fa wanda ya yi littafi yana yaƙan bid'a ne da fararrun abubuwa. Sai ya ce daga cikin abin da aka faro a wannan zamaninmu na yanzu, abu mai kyau na bid'a mai kyau shine, zan sa namban waya ga masu kira, za mu ɗauki kira koda guda biyar ne a taƙaice, ga mutane ma dare ya yi. Saboda haka Ibn Taymiyyah ya yi wannan. Saboda haka shi Abu Shamata ya kawo ne akan yana magana, ga namban waya nan. Saboda haka dole zai kira, sai ya kira ta WhatsApp. Allah ya amfana da mu, kuma mutum ya magana mai kyau mai amfani. Allah ya amfana da mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka abin da za mu faɗa kawai da ƙarshe shine lallai malamai su yi maganganu a kai. Sannan bayan shi akwai Ibn al-Hajj al-Maghribi. Ibn al-Hajj al-Maghribi ya kawo a cikin littafinsa Al-Madkhal, a ƙarƙashin hadisin da manzala sallama ya kawo ya kafa hujjar maulidi, da ƙarƙashin hadisin da Annabi sallama ce yake cewa zalika yawmul wulidtu fihi, zalika yawmul wulidtu fihi, ya kawo shi akai. Saboda haka irin waɗannan manya-manyan kitataman malaman, ga Ibn Hajar wanda Imamu Suyuti ya Naqala Imam Suyuti daga Ibn Hajar. Ibn Hajar, Imam Suyuti ya nakalto daga Ibn Hajar. Wannan shine. Saboda haka Ibn Hajar, Imam Suyuti ya nakalto daga Ibn Hajar, ya tabbatar da shi ma wannan magana maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ga manya-manyan malamai na yanzu wanda malaman Azhar, akwai Dr. Ahmad Ad-Damanhuri wanda ya yi maganganu a kansa. Saboda ka za mu zo insha Allah tabaraka ta'ala za mu yi magana akan maulidi din, za mu zo mu magana menene bid'a a musulunci. Insha Allah tabaraka ta'ala zaman mu na gaba menene bid'a. Saboda haka Allah ya amfanar da mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka ta'ala kuma ya sa mu dace. Ina ganin babu masu kira saboda dare yayi. Saboda haka za mu ba da minti 5. To ga shi da an fara kira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da warhaka kolawa, da wa nake magana?
Barka da ƙoƙari, Muhammad Abdullahi.
Muhammad Abdullahi daga ina?
Daga Sokoto.
Masha Allah, Muhammad Abdullahi, barka da warhaka. Muna jin ka.
Ina muku fata alheri.
Masha Allah.
Abinda na sani ga ka'idar nahawu.
Na'am.
Duk lokacin da qad ta zo, fi'ili mudari ya zo.
Na'am.
Bayan ta.
Na'am.
Ba ta nuna tabbaci.
Na'am.
Kamar yadda shi Dr. Sani ya faɗi.
Na'am.
Tabbas haka nan ne.
Na'am.
Tana nuna yiwuwa ne, yiwuwar abu take nunawa. Idan qad ta zo, fi'ili mudari ya zo, tana yiwuwar abu ne, ba wai abu ba ne dole sai ya faru haka.
To ai akar maka lawo, in an ce dole wa za a Allah za a ma dole? Subhanallah. Ayya, wannan ya sauka kuma ya ɗauko magana da ya kamata Allah ya kamata ka dawo. Ya kamata ya dawo. Malam Ahmad ne ko Abdullahi daga Sokoto yana da buƙatuwa ya dawo. Ai kyautata zato ne idan aka ce Allah ai ba a masa dole. Saboda shi Ibn Taymiyyah abin da yake magana, yana magana cewa haƙiƙa Allah zai ba su lada saboda me? Saboda kyakkyawan zatonsa ga Allah tabaraka ta'ala. Saboda Allah tabaraka ta'ala faɗa a Qur'ani yana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. Ko ujibu da'watad da'i idza da'ani. To tunda Allah tabaraka ta'ala zai amsa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar da hadisi cewa udu Allah wa antum muqinuna bil ijabati. To ai shikenan, ku roki Allah tabaraka ta'ala kuna masu kankan cewa Allah ya karɓa. Saboda haka ba a cewa Allah, ba a cewa wala Allah. Yanzu kamar misali, ya lazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bai'a zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. La'allakum, to zaka fassara shi la'allakum wa la'alla qila da ku samu babban rabo, a'a, lakum tuflihun zaka ce. Saboda sha'anin ai halaran Ubangiji ne tabaraka ta'ala, ba a masa kila wa kala. Saboda haka ina ganin a amsan maganarsa kenan a taƙaice. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan ko dai yana bacci ne. To wannan ina ganin bai ma san ya kira ba ne ko ya ne oho.
Saboda haka dai a taƙaice, a dare yayi ga 12:30, ina ganin za mu takaita a nan. Sai kuma gobe insha Allah tabaraka ta'ala za mu ci gaba. Ruɗanin Rijiyar Dr. Sani Rijiyar Lemu episode 3 insha Allah tabaraka ta'ala. Allah ya sa mu dace. Shine za mu warware biɗa. Ya kamata a fahimci biɗa, menene biɗa a musulunci, sannan kuma yaya biɗa yake a addini, shin ko wannan shine abin da za mu yi a taƙaice insha Allah tabaraka ta'ala. To wannan dai bari mu ɗauke shi, amma assalamu alaikum. Almajiri.
Allah saka da alkhairi, barkamu da lokaci.
Masha Allah, barkanka dai. Da wa nake magana?
Ya hidimomi, ya maulidai?
Alhamdulillah. Wannan ina ganin ko bai da data ne wanda yake ta kira yana ta ɗaukewa, saboda kawai insha Allah tabaraka ta'ala mun yanke ɗaukan kira. Allah tabaraka ta'ala amfanar da mu abin da muka karanta. Allah tabaraka ta'ala ya sa amfana, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhuma. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Allah ya ba mu lafiyar jiki na zuciya, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mai kira kai haƙuri, ba za mu ɗauki kiran ka ba yanzu, mun riga mun kulle ɗaukan kira. Za mu yi addu'a ne yanzu. Allah ya amfanar da mu albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkan Shehu Ibrahim. Fatiha salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.